An zo kan gabar da waɗanda ba su fahimta ba za su fahimci cewa maganar ilimi ta malamai ce. A halin da ake cikin yanzu, an fara da irin cewa an rasa takamaiman malamai waɗanda za su wakilci 'yan zanga-zanga waɗanda suka je gaban gidan gwamnatin Kano suna kai koken Sheikh Lawan Abubakar game da maganar da yayi, wacce suka murɗa suka ce batanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama. Amma daga ɓangaren Ahlus Sunna, malamai na ci gaba da turereniya, suna tabbata kolin hujjoji da dalili, kamar kace suna cewa ne ayi da ni, ayi da ni.
Wannan bidiyon sako ne kai tsaye zuwa ga Tijjani Gandu da duk wani musulmi mai sha'awar ya san gaskiya akan kes ɗin Malam Lawan Triumph. Malam Tijjani Gandu, na ga kai wata waƙa kana cewa a ɗau mataki gwamna saboda ana wulaƙanta manzon Allah. Tunda har kana da damar ka kira gwamna kuma ya saurari kiranka a wannan abubuwan, wallahi da ma gwamna ka kira ka ce ya kamata a zo a buɗe yaƙi da jahilci, makarantu a kowace unguwa, a nemi malamai bayan Allah suna koyar da matasa addini. Saboda rashin addini ne zai sa kai tsaye har mutum ya zo ya challenge nan abin da malam ya faɗa. Tunda ku 'yan siyasa ne, bari in baka kyakkyawan misali a siyasance don ka gane karatun da malami. Yanzu ƙaramin misali, mu ɗauka mutum ya zo zai yabi gwamna, yana so ya nuna karamcin gwamna, yana so ya nuna matsayin gwamna, sai ya ce ai gwamna babu kamarsa, gwamna mai karama ne, gwamna akwai kyauta. Yanzu hakan nan in ka je gun gwamna zai iya baka kyautar 1000. Dan Allah, wannan yabo ne ko kuma cin mutuncin gwamna? Sannan kuma duk wanda ya san matsayin gwamna, ya san kyautar gwamna, kai tsaye abin da zai ce, zai ce me 1000? 1000 ko almajiri in ya ɓata rai zai iya ba kai, ko ɗan da ko kai, kowane kalan mutum ne, ko talaka ne ka samu a hanya, wallahi ka roƙe shi 1000 zai iya ba. So kaga tunda abun kowa zai iya yin sa, ya zama yanzu ba yabo ba kenan. Shi gwamna ana yabansa ne da abun da ba kowa ne zai iya yi ba sai shi. Misali, zaka iya cewa yanzu wannan unguwar taku da za ku je ku roƙi gwamna, zai iya zuwa ya muku burtsatsai a wajen, a'a zai iya zuwa ya gina muku asibiti, a zai iya zuwa ya gina muku makarantu. So wannan shine ka yabi gwamna, saboda shi ɗin ne zai iya wannan. Amma yanzu in ka zo ka ce gwamna zai iya ba da kyautar 1000, to waye a unguwar ma ya samu saboda mutum 1000 wanda za su iya ba da? To bayanin da malam kawai ya so ya wa mutane kenan akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da suke so su yabi manzon Allah, kamar hadisin da ya kawo ɗansa Ibrahim ya rasu, bayan Ibrahim ya rasu a ranar sai aka ci sa'a ya zo da kusufi na rana, sai mutane suke cewa ai ita ma jimamin mutuwar Ibrahim take. So idan ka bar wannan a matsayin mu'jizan manzon Allah ko kuma matsayi na ɗan gidan manzon Allah, kwanan nan ma wata ya bata, kuma daidai ranar da watan ya ɓata wani ya mutu a ranar, ko kuma an haifi wani, ko an yi wani abu kaza. To yanzu wannan sai ka ce me? Yanzu mutanen da suka mutu a wayannan sauran ranakun matsayin su ɗaya kenan da ɗan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da malam yake so ya nuna muku. Ko kuma misali wani shehi sai a ce ranar da aka haife shi kwana aka yi ana ruwa. To yanzu in ka duba ƙasashen yanzu a nan Afirka ma kawai ka duba, na rantse da Allah ƙasashen da suka fi saban Allah an fi musu ruwa. Yanzu ko a Najeriya kudu ta fi arewa samun ruwa. Ƙasashen East Africa nan kaso 70 na ƙasashen da arna ne, amma kuma sun fi samun ruwan sama, sun fi yanayi mai kyau, sun fi samun irin su lemo da waye da me da sauran abubuwa da komai da komai na more rayuwa. Ka duba irin ƙasashen ka gani, duk wanda yake zuwa ya sani. To irin waɗannan abubuwan idan ka ce zaka danganta wa manzon Allah su dan ka yabe su, to cutar da shi zaka yi. Yanzu misali idan ka ce saboda mutuwar ɗansa ne misali rana ta yi kusufi, to kwanan nan ma rana ta yi kusufi, to shi kuma dan mutuwar waye ta yi? Kuma sai kaga a ranar watakila arna ya mutu, watakila ɗan iska ya mutu, watakila karuwa ta mutu. To kuma ka zo ka ce kusufin rana tana yi ne saboda mutum mai daraja kamar ɗan manzon Allah ya rasu. To yanzu ga wata yar iska ma ta mutu a ranar kuma rana ta yi kusufi. Yanzu matsayin su ɗaya kenan da ɗan gidan manzon Allah? Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba matsayin su ɗaya ba. So to ita mu'ujiza da Allah yake ba wa annabawa ko matsayi ko karama, Allah yana bayar ta ne khariq lil ada ga mutanen da ya so. Misali yanzu manzon Allah, Allah ya bashi Qur'ani, ba wani balarabe mai iya larabci a cikin mutane ne ko aljanu da ya isa ya kirkiri ko da sura da ya Qur'ani. Kaga wannan mu'jiza ce da zaka iya faɗa da alfahari. Manzon Allah wata ya tsage mar, iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamar. Wannan matsayi ne ba wanda ya isa haka ya faru da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kai shi Isra'i da Mi'raji, a dare ɗaya yayi tafiyar da komin gudun jirgi da waye da waye bai isa ba. Ya je yayi ta, subhanallazi asra bi abdihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo za a yi alwala ba ruwa, ya ce a kawo mar buta ko kwano, ya zura hannunsa ruwa ya ta fitowa ta tsagan gudan hannayensa, sahabbai suka yi ta alwala sai da ruwan ya isa kowa. Wannan shi ake kira mu'jiza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi ba abinci sai ɗan kaɗan wanda bai fiye isa mutum biyar ba. Manzon Allah ya wa abincin addu'a sai da mutum 1000 suka ci suka goge. Wannan shi ake kira mu'jiza. So idan ka yabi manzon Allah da irin waɗannan, ba wani ɗan adam da ya isa hakan ya faru da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai karama da ita kuma waliyan Allah take alakantuwa da su. Yanzu kamar Ashabul Kahfi, Allah ya sa sun yi bacci na shekara 309, kuma daga baya suka tashi a baccin.
Kaga wannan abu ne wanda duk da su ba annabawa ba ne, amma karama ce da Allah ya ba su saboda irin me bayin Allah ne. Ka dawo kamar labarin Nana Maryam alaiha salam, lokacin da Annabi Zakariya yake zuwa wajenta, sai ya zo ya same ta da irin fruit na lokacin da ba shi ba. Misali, idan a lokacin sanyi ne, sai ya same ta da 'ya'yan itatuwan da su sai a lokacin zafi ake samun su. In a zafi ne, sai ya same ta da kayan itatuwan da sai a lokacin sanyi ake samun su. Sai ke cewa falamma dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala anna laki hadha, ya ce ina ke samun wa'annan? Qala huwa min indillah, tace daga Ubangiji Allah ne. Wannan irin karamomi ne Allah yake bawa bayin Allah. Sannan akwai aya da take faruwa idan Allah yana son bawansa. Misali yanzu kamar abin da Hausawa suke cewa, in zaka gina ramin mugunta ka gina shi kaɗan. Yanzu zaka iya zuwa ka zalunci mutum ₦10, kai kuma kai asarar 1000. Kaga ba wai don wancan mutumin wani waliyi ne ko mai karama ba, a watakila kai ɗin Allah yana son ka ne ka daina zalunci, shi yasa ya nuna ma wannan aya. To yanzu in ka zo ka ce a saboda ai na waliyi ne an zalunce shi kaza ya mutu, sai ka ga gobe ma ka zalunci arne kuma ka zo ka samu irin wannan matsala. Kai ɗin ne Allah yake so ya ma wa'azi ka tuba. Yanzu yayin da ka zalunci musulmi kai asara, sai ka zalunci arne kai kaza. Daga ƙarshe saƙon da nake so in isar wa musulmai gabaki ɗayan su shine san manzon Allah. Manzon Allah ya riga ya faɗe shi a Qur'ani da hadisi. Allah madaukakin sarki ya ce ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku karɓe shi, in ya hana ku ku haɗu. Wannan shine san manzon Allah. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba har sai ya kasance ya fi so na sama da ƴaƴansa, sama da iyayensa, sama da mutane baki ɗaya. Yanzu waƙa kake, waƙa haramun ce kai tsaye, amma kana yin ta don ka burge al'umma. Amma manzon Allah ya hana ta a hadisi da Alqur'ani. In ka karanta hadisin da yake cewa yastahilluna al-hira wal haram da sauran abubuwa, manzon Allah ya magana ya ce zamani zai zo za ana halatta waƙa. A Qur'ani Allah ya hana, wa minan nas man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillah. Abdullahi ibn Abbas, ɗaya daga cikin manyan wanda suka san tafsiri a zamanin manzon Allah, wanda manzon Allah ya mara addu'a ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, yayi rantsuwa ya ce wannan ana nufin waƙa ne. Waƙa haramun ce, amma yanzu kana yin waƙa don ka burge mutane duk da ta saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da yawa daga cikin 'yan social media, 'yan ƙaryar san manzon Allah, 'yan ƙaryar addini, zaka sun fito suna duka account ɗinsu saban Allah ne, kuma suna yi don su burge followers ɗinsu. Takayyal mutum yana saban Allah, kana yi don ya burge followers, amma kuma yana saba manzon Allah. Zai fifita gara kar ya bi manzon Allah da ya bata followers ɗinsa rai. Sannan su mutanen da suke zuwa a gun comment suna liking ɗin haramun saɓon manzon Allah ƙiri-ƙiri. Yarinya za ta fito tana baɗala, tana waƙa, tana rawa, tana iskanci, kai ka je kai like, ka je kai comment, kuma ka ce kana son manzon Allah, kana supporting abin da manzon Allah ya hana, ka ce kana son sa. Wannan wace ƙarya son manzon Allah ne? Ka fara sanin cewa kana son manzon Allah kafin ka zo kana yi wa malamai iskanci. Wannan kuskure ne. Don haka matasa a tashi a je a nemi ilimin addini, zai fi sauƙi wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Miƙa saƙo da farko zuwa ga gwamnati, zuwa ga mai girma gwamna, shine babban buƙatarmu wannan tuhuma da aka kawo ta Malam Lawan akan wannan mas'ala ɗin. Babban buƙatar da muke yi shine da Allah a taimaka mana a haɗa zama tsakanin Malam Lawan da waɗanda suke ganin cewa ya yi ɓatanci ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amuran nan fa ba a ɓoye suke ba, al'amuran nan a fili suke. Shi yasa kullum mu abin da muke buƙata a haɗa su a zauna. A haɗa su a zauna. Maganganun da Malam Lawan ya faɗa, mu abin da muke gani girmamawa ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka yake a cikin littafi na musulunci. Korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarairayi da aka jingina masa girmamawa ne ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma balma mu Ahlus sunna yana daga cikin babban aikinmu, babban abin da muka sa a gaba na da'awa shine duk abin da ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda bai inganta ba, to za mu kore shi, mu tsarkake janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan abin. Ba za mu bari mutane su dinga bautar Allah da wannan abin a cikin zuciyarsu ba na Janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dinga jingina masa abin da bai inganta ba, balma abin da yake naƙasu ne. Wannan mas'alar da ake ta tattaunawa, ‘yan uwa, wallahi mun tara littattafai, mun tara littattafai, jira muke a taimaka a haɗa mu da waɗannan mutane, a haɗa mu da su. Malam Lawan ya shirya a haɗa zama, kuma wannan zaman shine fa zai kawo faisalul farik, bambanci sosai tsakanin Malam Lawan da waɗanda suke tuhumarsa. Wallahi shi zai kawo bambanci mai ƙarfi ta yadda za a bambance tsaba da tsakuwa. In ba a yi wannan zaman ba, za a bar mutane cikin ruɗani, za a bar mutane cikin rikici. Amma idan an zauna, to za mu fito da littattafai, za mu fito da dalilai. Na farko dai, dama duk gabaki ɗaya da mu da su duk sun yadda wa'ancan hadisan ba su inganta ba. Babu wani wanda ya isa ya kawo littafi na musulunci, littafi na magabata, littafi na hadisi wanda zai inganta waɗannan hadisan da aka jingina wa manzon Allah ko kuma ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an haife shi da kaciya. To kaga dinda ba wanda zai iya jingina waɗannan abubuwan. To yanzu maganan me ake yi? Magana ake wai cewa wai Malam Lawan ya kamanta manzon Allah da kafirai. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Malam Lawan zai yi haka, kafin ku ku yi masa raddi, wallahi tuni mun riga ku. Babu kamanceceniya tsakani kakaf. Malam Lawan ƙoƙari yake ya tsarkake janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa abin da zai ba mu mamaki a cikin wannan qadiyar, duk waɗanda suke ƙoƙarin rawaje abin, ba za ka ga suna ɗauko kilif ɗin Malam Lawan ɗin suna sanyawa ba, suna tahlilin maganar. Sabida me? Magana babu inda ta nuna kamanceceniya ko alamar kamantawa. Shi yasa kamar yadda labari yake samun mu, daidai da gwamnatin Kano da ta sanya kwamati su yi wannan aikin, kwamitin har yanzu ba su fito da wannan kamantawar ba. Sai dai ana ganin cewa wasu malaman suna ganin cewa a liƙa masa kamantawar ta dole. To in kun liƙa kamantawar ta dole, ‘yan uwa, zuwa fa za a yi a zauna, ba wai daga liƙawarku shikenan kawai sai a je a ce a yanke masa hukunci ba haka ake yi ba. Ko a garin mahaukata ba a haka. Idan kun liƙa masa kun ce lalle ya kamanta, to zuwa za a yi a zauna da shi. Idan dai tashbihi ne, kamantawa ne, to ai akwai shi a cikin ilimi, akwai shi a cikin karatu, akwai shi a cikin balaga. Wane irin nau'in tashbihi Malam Lawan yayi, sai ku faɗa. Kuma ya ake yin tashbihi? Tashbihi ne baligi ko mursali ko dumni ko wanne ne ga cikin nau'in tashbihi? Wallahi ba wanda zai iya baka wannan amsa. Bal ma Malam Lawan babu tashbihi a cikin karatunsa, babu tashbihi, bai kamanta manzon Allah da komai ba. Ya faɗi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma mu yanzu wata mu'ujiza, wata karama malam da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi lokacin da ake cece ku ce akan mas'ala ta ahlus sunna, sai kaga can wani ɗan bid'a ya zo yana kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da dabbobin ma. Yanzu gashi muna da su. Yanzu ƴan uwa ku biyo ni a hankali, zan muku muƙaranar wannan abun, ku ga yanda ƴan bid'a suke kamanta manzon Allah. Amma kafin sannan tsaya mu saurari na Malam Lawan, mu yi tahalili don mu tabbatar da cewa shin Malam Lawan akwai inda ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu. Tsaya mu saurare shi mu ji, ƴan uwa. Tsaya mu saurare shi, ai mun haƙuri. Yawwa, ga maganan Malam Lawan.
Kaza yi kaza sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi ba annabi. In kana da imani ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne.
Babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala
khuluqin azim.
Ta ƙare. Muhammadun.
Kun ga kaga a nan wajen Malam Lawan yana ƙoƙarin cewa ba sai ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarairayi ba za ka faɗi mu'ujizarsa. Idan muka ce za mu dinga jingina wa manzon Allah ƙarairayi mu ce wai mu'ujiza ce tasa, to lokacin da muke jingina waɗannan ƙarairayin sai ka ga wata ƙaryan ma nakasa ce. Wata ƙaryar in ka jingina ta nakasa ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma bai dace ba. Sai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani, ya gaya mana martaban manzon Allah, ya kawo aya ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan kuma ya faɗi cewa ko ba aya, wallahi kai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai girma ne a wajen Allah. Kai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ɗaukaka ne a wajen Allah, ya fi kowane halittar Allah ɗaukaka. Ya kawo waɗannan bayanan, sannan ya ci gaba da cewa
Za yi kaza sai da duk fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa.
Ya ce manzon Allah ya fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Mu ci gaba.
La'ala khuluqin azim.
Yawwa.
Ta ƙare. Muhammadun
Rasulullah ya ce an gama.
Da kai saka ka kamo wannan.
Wallahi babu. Ya faɗa ba wani yabo da za ka yi wa manzon Allah da ƙarya da za ka kamo wannan. Mu taƙaita da abin da yake ingantattu, wannan shine. Mu ci gaba.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
To kaga a nan wajen da yake cewa amma an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza, duk waɗannan ba su tabbata ba, ba su inganta ba. Ba su inganta ba, ba su inganta ba. Sai ya ce me yasa ba su inganta ba? To sai ka ga ma dalili.
Yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifan su da kwalli.
Ka gani?
Wallahi.
Ya ce ka je ka gani in ka jingina wa manzon Allah wannan bai abin da bai inganta ba, to ana samu ma ga 'ya'yan tumakai. Haka ya faɗa. Ina ne tashbihi anan? Tashbihi anan yana ina? Wani daƙiƙi ne zai zo ya ce nan wajen an yi tashbihi? Ko baka je makaranta ba nan dai babu tashbihi, amma za mu kawo muku wanda aka yi tashbihi din. Mu ci gaba.
Ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama.
Ya ce ka je ka ga 'ya'yan arna ma ana haifa su da wannan. Sai ya ce to ya za a yi wannan ya zama karama ko mu'ujiza ta annabi? Ta ya za a yi? Ba yanda za a yi mu'ujiza ta yi musharaka da sauran mutane. Mu'ujiza wata aba ce wacce take keɓantacciya ga annabawan Allah, don ya Allah yana so ya karrama su, ya girmama su, sai ya ba su wannan mu'ujiza ɗin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da mu'ujizojin da ba wani mahaluki da yake da su. Yanzu Alƙur'ani kaɗai muka ɗauka mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waye wanda ya zo da irin Alƙur'ani? Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah yayi tahaddiyat cewa in kun isa ku zo da irin Alƙur'ani, saboda a nuna ma mu'ujiza ce ba wanda ya isa ya zo da ita, ba wanda ya isa ya zo da ita. Saboda haka wannan shine ake kira mu'ujiza. Amma za mu zo mu karanci, mu faɗo littafi ɗaya zan karanto, magabaci ne na Malam Lawan wanda ya irin wannan na Malam Lawan ɗin, zan kawo muku insha Allah, ku biyo ni mu ci gaba.
Abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama.
Kaji ko abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai.
Bai zama da karama ba.
Duk abin da ake wa kowa bai zama karama ba.
Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa?
Babu.
Wannan shine karama.
To ka gani?
Subhanallah.
Yace Isra'i da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa aka yi wa? Duk da dai cewa ku waɗanda kuke rigima da Malam Lawan, wanda kuke so ku yi wa Malam Lawan kage, kun faɗa kun ce shehun ku shi ma an yi Isra'i da shi, ya je yayi. Za mu kawo, akwai a littafi an rubuta. Yace wa ayantu Israfila wal lawha war rida Wa shahadtu anwaril jalali bi nazarati wa shahadtu ma fawqa samawati kullaha, ya ce kaza al'arshi wal kursiyyi fi tayyi qabdati. Haka shehun ku ya faɗa, haka ya faɗa a cikin Ad-Durratul Kharida. Yana nuna cewa shi an yi Isra'i da shi. Mu a babu wani annabi, babu wani annabi da aka yi Isra'i da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ainihin karama kenan. Wannan ta keɓanta ga manzon Allah mu a wajen mu, amma ku kuna ganin manzon Allah bata keɓanta da shi ba. Akwai shehunanku da suna da wannan, ita ma wannan karamar ta manzon Allah. Mu ko muna ganin ƙarya ne. In dai aka ce wannan mu'ujiza ta manzon Allah, ba wanda yake tarayya da shi a cikin mutane wallahi. Ya za a dinga juyar da abin da yake ga abubuwa ƙarara. Mu ci gaba da jin Malam Lawan.
الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba.
Kaji, ko Annabi Ibrahim ba a yi ba, ko Annabi Musa, ko Annabi Isa, duk ba wanda aka yi wa.
Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba?
Eh, ƙwarai.
Wannan ba zai zama karama ba.
Ka gani?
Ana haifar yaro
Ina kamantawa anan? Ina kamantawa anan?
Halitta ce, wasu suna da irin wannan. Kaga ko bai sa kwalli ba, sai ga idansa yana yin kamar me? Kamar da kwalli.
Ka gani?
Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama.
Ka gani?
Ballantana duk nasosi sun karyata wannan magana.
Kaji? Kaji ko?
Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya.
Kaji ko?
An gane ko? Da kabakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa.
To yan uwa, ba sai mun je da nisa ba. Wannan fa ita ce tuhumar. Ina inda Malam Lawan ya kamanta? Ko da yake naji labari yana dan fitowa cewa da wannan kwamiti suka zauna suka kasa gano inda kuskuren Malam Lawan yake, kamar yadda nake jin labari yana zuwa, ko ƙarya ne ko gaskiya ne. Sai aka ce to ya za a yi a ɗan sa masa wani abu wanda za a nuna cewa ya yi su'ul adabi. Sai aka ce to ce ya ce kaciya, bai ce shayi ba. Wannan fa ita ce tuhumar yanzu, a wacce dai muke jin jita-jitanta, ba ta fito ba tukunna, amma muna fatan ta fito. A ce ya ce kaciya, bai ce shayi ba. Mu kuma a Hausa Kano, duk wanda ya tashi a Kano tun a da, tun muna yara, mu ba mu san ma magana a ce shayi ba, sai dai a ce kaciya. Kuma faɗin magana kaciya ba batsa ba ce. Insha Allah shi ma wannan mun tanaji dalilai da hujjoji idan an zo wannan zaman. To ƴan uwa musulmi, mun saurari na Malam Lawan, kuma mun ji abin da Malam Lawan ya faɗa. Babu wannan kamanceceniya ɗin. To abin da zan yi dajiya da shi ga na Malam Lawan, shin a irin wannan salo na karatu ɗin Malam Lawan yana da magabaci wanda shi ma ya yi irin wannan ga wani annabi, ya kawo irin wannan siyaƙi ɗin? Shi ne abin tambaya. Sai na ce eh, akwai su da yawa, amma ga ɗaya zan ba da misali. Duk waɗannan abubuwan ba mu so mu fito da su ba, amma dai ga ɗaya zan ba da misali. Abu na farko, mu koma cikin tafsirin Qur'anil Azim na Abil Hassan Aliyu bin Muhammad bin Abdussamad Alamuddin As-Sakhawi Al-Misri Ash-Shafi'i. A cikin tafsirinsa tafsirin Qur'anil Azim, Imam Sakhawi a cikin tafsirinsa shafi na 288 yake kawo bayani akan kissar Annabi Shu'aibu alayhi salam a cikin suratul Arafi. Yake kawo abin da mutane suke faɗa na mu'ujiza na Annabi Shu'aibu alaihi salam. Yace faqila innahu kana a'ma, yace an faɗa aka ce Annabi Shu'aibu makaho ne. Thumma absara, sai ya dawo yana gani. Thumma amiya, sannan ya daɗa makancewa. Thumma absara, sannan ya dawo yana gani. Yace wa hadha da'ifun, yace wannan cewar haka bai inganta ba, da'ifun.
Imamu Sakhawi yake faɗan wannan, yace bai inganta ba. Sai ce me yasa bai inganta ba? Bayan wancan sanadi bai inganta ba, sai kawo ta'alil na sanadin ma, in ma ka faɗi haka ba mu'jiza bace. Sai ce li'annal basara ba'da al'ama, yace idan ka ce mutum ya dawo yana gani bayan da makaho ne, ya qa'u li nafarin minal muslimina, yace wannan yana faruwa ga gama garin musulmai ma, yana faruwa gare su. Wa nafarin wa li nafarin minal kuffari, yace kafirai ma ana samun wannan ya faru gare su. Ba mu'jiza bace, ba karama bace. Yana bai kama da na malam lawan ba, bai kama da na malam lawan ba. Duk mai hankali mai tunani ya san wannan bayanin da Imamu Sakhawi yayi daidai yake kwabo da kwabo da na malam lawan. Kawai bambanci shine shi yana bayani ne akan Annabi Shu'aibu, shi kuma yana bayani ne, malam lawan yana bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yake so ya tsarka ya korewa Annabi Shu'aibu wannan abin da ake jingina masa, sai ya ce yana faruwa har ga kafirai ma. Ka gane? Yace wali nafarin minal kufari, yace fala yakunu mu'jiza, ba zai taba zamto mu'jiza ba, saboda mu'jiza tana kasancewa ne ga annabawa, ana ba su ita abin da babu wanda yake da shi. Yanzu idan ka zo gaban arna kana musu bayani, kana musu bayanin mu'jizar manzon Allah, sai ka ce ai da kaciya ma aka haife shi. Wallahi waɗannan arnan, wannan zai kalli wannan, wannan ya kalli wannan, dariya za su dinga maka. Sabida me? Sabida sun san cewa su ma 'ya'yansu ana haifa su da kaciya. Wani ma a wajen zai iya tashi ya ce ni ma da kaciya aka haife ni. Wannan abin yana faruwa. Ko yau idan ka je asibiti a nan Kano, sai ka samu a yau ɗin nan an samu wanda an haife shi da kaciya. Wannan ba mu'jiza ba ce. Balma idan ka koma littattafai, muna nan da tarin hujjoji, ba na so mu fito da hujjojin ne, amma za ka ga cewa a tarin littattafai za ka ga cewa haifan mutum da kaciya ma na ƙasu ne, tawaya ne. Malamai sun rubuta haka, tawaya ne. Shi yasa ko a malaman fiqhu suna ganin cewa duk wanda aka haifa da kaciya, idan ya taso ya isa yin kaciya, ya kamata ko shafa wukan ne a yi a shafa a wajen, ya zama na dai an gindaya wannan wukan dan a tabbatar da cewa an yi kaciyar. Saboda yana daga cikin fitra, wato idan a haifi mutum ba tare da kaciya ba, a haifi mutum da gashi, zaka ga an haifi mutum da farce a tare da shi, duk waɗannan cikar haihuwa kenan. Su Larabawa haka suka tafi akai, kuma rubuce yake a littafi, rubuce yake a littafi. Wallahi muna jira a zo a tattauna, a zo a tattauna.